Ga iyaye mata a wannan masallaci na Masjidul Ansar a Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria, wanda yau za mu ci gaba da bayani ne akan wasu ɗabi'u wanda ba su da kyau da mata suke sifantuwa da shi, musamman idan an yi mutuwa. Shine abin da ya shafi yawan efe-efe da koke-koke, wanda jiya na fara yin bayani. Haramun ne kukan mutuwa, sannan akwai uquba, azaba da Allah ya tanadar ga mace mai kukan mutuwa ko namiji mai kukan mutuwa. Sannan shi kansa mamacin da ake masa kuka, akwai nassoshi da suka yi bayanin sai Allah ya masa azaba. Don haka kowa ya yi ƙoƙari ya gaya wa iyalinsa cewa in ya mutu kada a masa kuka. Ki gaya wa iyalanki in ciwo ya yi ciwo, kika ga alamar ba lallai ki tashi ba, to ki sanar da su cewa ba ki yarda da kukan mutuwa ba, amma kina so a miki addu'a. Ana samun wasu mata da Allah yana musu ilhama, Allah yakan taimake su in sun ga ciwo ya yi ciwo, sai su faɗa cewa to su fa ba sa son kukan mutuwa. To duk wacce ta faɗa ta ce ba ta son kukan mutuwa, to ko da an yi mata kukan mutuwa bayan ta mutu, to ita kam Allah bai zai mata azaba ba, laifin zai ƙare ne akan su masu kukan mutuwa. Akwai hadisin a wato Imam Muslim ya ruwaito shi, hadisi na 934, riwayar a Yahya ya ce Zaid ya sanar da shi, shi kuma daga Aba Sallam, shi kuma daga Aba Malik al-Ash'ari, ya ce manzo Allah sallallahu ya ce wasu abubuwa guda huɗu da ake aikatawa a cikin wannan al'umma tawa kuma ba za su daina su ba, laifi ne. Abu na farko akwai alfahari dangane da matsayi da dangantaka, alfakhru fil ahsabi, mutum ya rinka nuna shi wane ne. Kuma annabi ya ce laifi ne, kuma min amril jahiliya, yana daga cikin al'amura na jahiliya, nuna alfahari da nuna isa, mu su wane ne, ai baki isa ba, ai mu asalin mu kaza ne, bai da kyau. Da at-ta'nu fil ansab, suka cikin dangantaka, samu mutum a soke shi a danginsa, a zuri'arsa, a ai asalin su mayu ne, a ai asalin su ma ai mahauta ne, ai kaza. Wa ya gaya miki sana'ar fawa, sukan mahauci, sana'ar nama aibu ne, laifi ne? Inda aibu ne da kwa rinka cin ƙashin miya, har a ce wai ni ‘ya'yana ba za su auri mahauci ba. To wani al'ada ku ce, amma dai ba addini ba, sai dai ra'ayi kawai na al'ada. Da haka mahauci bai da wani laifi a shari'a, mai aikin fawa bai da wata matsala. Allah yana son sa kamar yadda yake son kowa. Babu wani nassi da ya ce kada a sai da nama, kada a yi kaza, kada a yi kaza. Da haka ma mahauci da wahala ya samu budurwar da zai aura a ƙasar Hausa, sai dai 'yan uwansa, danginsa, sai a ce ai dai mahauta ne, su za su yi aure tsakaninsu. To wannan al'ada ku ce da kuke yi, amma ba shari'a ba ne. Za ka ji wacce ta samu wani mai ɗan gasa nama ko mai soya nama ko mai babban tukuba ta balangu, ki je ki aure shi, za ki ci nama wallahi, hankalinki a kwance. A to ba gwanda ke suke aure mai sai da naman ba da ke aure wanda zai je ya bi layi yana cewa yanko mun na 200. Shi ko wannan kin ga cewa zaki a zubo kawai a kawo. Eh, musamman ma mata ga kwaɗayin nama, wata wai in ta samu kuɗi Duk burinta a rayuwarta inda ta samu kuɗi, ita dai a sai mata tsire, sai dai ta sayo tsire ta rufe ɗaki ta kori yara ta cinye. Wai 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 wai, me ya fi raina? Cin tsiren mata. Allah ba ku kuɗi ku ci tsire. Ai kuna son tsire ai. Eh, shi yasa aka ce duk saurayin da yake so ya mallake yarinya budurwa, to lokaci lokaci in dai yana zuwa zance da daddare, to ya rinka zuwa da kullin ledansa na tsire. Sai ki ji ana a sanda zuwa, ka zo lafiya, to kawo mana, sai a karɓa. Allah raba mu da kwaɗayi. To ku daina suka. Da kuma abu na biyu shine idan an zo roƙon ruwa ana neman ruwa da taurari, al-istisqa'u bin nujum. Tauraro baya ba da ruwa, Allah ne yake ba da ruwa. Haka min amril jahiliya, yana daga cikin al'amuran mutanen jahiliya, idan sun zo addu'a da roƙon ruwa sai a rinka kiran tauraro, ko a ce tauraro kaza ne yake ba da ruwa, da ba dan kaza ba, tauraro kaza ba, da ba mu samu ruwa ba, mutirna bi nau'i kaza wa kaza. Annabi ya ce a daina yi, ba kyau. Wan niyaha, da kukan kera. Kukan kera shine kukan mutuwa. Wayo Allah ni yasu na shiga uku, mama na ta mutu, wayo Allah babana, waye waye mijina waye, ai ta buɗe baki ana faɗin maganganu wanda shari'a ba ta yarda da su ba. Wannan haramun ne, ku daina. Shi yasa manzo Allah ya ce duk mai kukan mutuwa idan bata tuba zuwa ga Allah ba, to ranar tashin alkiyama sai an yi mata, a saka mata wando na kwalta. Kun san kwalta ko? Kwalta a makala mutum shi kuma a sa shi a wuta. Ku je ku ga yadda wuta take cin kwalta. To wannan masifa ne, Allah kiyaye mu. Su wannan kenan, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Nana Aisha take cewa wata rana an ba da labarin an kashe Zaid bin Haritha, riwayar Imam Bukhari kenan, hadisi na 1305. An ba da labarin an kashe wasu sabon annabi manya, Zaidu ibn Harisa da Ja'far ɗan gidan Abi Talib da Abdullahi ibn Rawaha. Aka ce an kashe su. Labari ya zo annabi sallallahu alaihi wa sallam, an je yaƙi. Manzo Allah ya zauna, aka ga alamar bacin rai da damuwa a fuskarsa saboda an kashe masa waɗannan mutane masoyansa. Nana Aisha ta ce wa ana attali'u min shiqqil babi, ni ina leƙawa ta irin tsaga na ƙofa, irin bakin ƙofa ɗin ina leƙawa ina gano fuskar annabi. Sai ga wani mutum ya zo ya ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, ga matan Ja'far, matan Ja'far dan uwan Ali bin Abi Talib sun samu labarin an kashe musu miji, suna ta kuka suna ihu. Manzo Allah ya ce ka je ka ce na ce su yi haƙuri su yi shiru, ba a son ihu da kukan mutuwa in an yi mutuwa. Kun ga yadda shari'a take ko? Kun ga wannan dan uwan annabi ne ya rasu, Ja'far ibn Abi Talib, dan uwan Aliyu ibn Abi Talib, matansa sun samu labari an kashe musu miji a yaƙi. Yace a ce su shiru. Ya je ya same su ya gaya musu. Sannan sai ya zo ya ce ya Rasulullah, wallahi na je fa ni fa ko saurara na ma ba su ba. Ransu ya ɓaci, ransu ya ɓaci, kuka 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 suke saboda mutuwa ko ba ta da daɗi. Allah Allah kada ka jarabe mu da tashin hankalin mutuwa. Wallahi wani labarin aka gaya miki wata mutuwar ji zaki kamar ma wai a sama kike ne ko a ƙasa, ko a ɗauko miki gawan mai gidanki kice yanzu nan fa muka rabu da shi, a ce ya yi haɗari ya mutu, ko uba ana son sa yana kula da gida a ce ya mutu.
Wani yaro shi yake kula da gidan, ya taimaki babansa, ya taimaki matan baban shi, ya taimaki ƙannansa, ya biya kuɗin makaranta. Ya fara samun kuɗi, gari ya yi masa kyau. Tsofan kuma ya tsufa, ga ciwo, ga cuta, ga zuwa asibiti kullum baban shi. Amma ya ɗauke nauyin uban da asibitinsa da zirga-zirgansa da cinsa da cansa da na iyalin gaba ɗaya. Mutuwa kenan wadda ba ta neman shawara. Wata rana kawai yaron nan mai kuɗin nan, yaya aka yi, ya aka yi, tafiya aka yi, kawai mutuwa ta zo ta riske shi kwatsam, haɗari ne, sai aka dawo da gawan wannan mutumin. Ubansa fa ake tunanin zai mutu, kullum ana tsammanin baban ne zai mutu, shi ma yaron ya fi jin tsammanin ubansa ne zai mutu. To wallahi akwai tsofaffin da taurin rai ne da su, ransu mai tauri ne, baya tafiya da wuri, sai ka mutu ka riga su. Ba wai kana ganin bai da lafiya yana kwance a asibiti ba, wasu wallahi sai su binne da yawa su ƙi mutuwa. Ai da aka dawo da gawan bawan Allah nan, tsohon nan, aka kawo masa gawan ɗansa, aka ce ga Alhaji yau kam lokaci yayi, ya fasa da kuka, sai ya fara faɗin wasu maganganu. Ya ce maganganun ba su da daɗin ji, ba su da daɗin faɗa, amma ya gigice ne yake faɗa. Ya ce Allah, da kana neman shawara, da ka nemi shawara ta, da ba kashe min ɗa ba. Ya zubillah, shi yake min kaza, shi yake mana kaza, shi ne mai kula kuɗin makarantar yara, shi ke kawo mana abinci, shi ke mana kai ne asibiti, shi ke kaza. Ya Allah, da kana neman shawara, da ni ka kashe ka bar shi ya rayu. Wa zai ɗauki nauyin gida? Wa zai kula da yara? Wa zai kula? Kuma gashi matashi. Ya ta faɗin irin waɗannan kalmomi. To na faɗi wannan ne saboda mu gyara, mu daina yin irin ka ba kyau. Allah ba a yi masa haka. Ba akwai Allah ba? Don ya mutu shi wannan yaron ba za a ci ba ne a gidan, ba za a sha ba? Za a ci, za a sha. Kuma hakan aka ci gaba da rayuwar. Allah ya buɗe wata hanyar kuma, shi yana kabari kuma gidan yana daɗa gudana. Sau nawa miji zai mutu ya bar mace da 'ya'ya 10, bai bar gadon kirki ba, ba komai, sai bashi da ya tafi ya bari. Amma da ikon Allah kullum yaran nan za su ci, za su sha, ko da wahala ko da daɗi dai. Da haka rayukanmu a hannun Allah suke, arzikinmu a hannun Allah yake, cinmu da shanmu a hannun Allah yake, ba a hannun wani ɗan adam ba. Allah yana ba wa wani mutum ne ya zama sababi, ta hanyarsa ne za a samu ci, za a samu sha. In ya mutu sai Allah ya juyar da wannan arzikin kuma a rinka samunsa ta ɓangaren wani kuma. Da haka ku daina tada hankalinku don mai gida ya mutu, mijinki ya mutu, karki ɗauka shikenan kin halaka. A'a, Allah zai kawo wani. Zaki ta kaba, zaki gama, zaki je ki auri wani. Sannan in ma baki auren ba dai Allah zai kula da ke, Allah zai taimake ki. Mai riwaya yake cewa annabi ya ce je ka ɗebi ƙasa ka watsa a bakinsu, tunda bara su daina kuka ba. To wannan kenan. Allah ya mana afuwa, Allah ya yafe mana, Allah ya raba mu da yin kukan mutuwa. Kuma ya zo a cikin hadisin Imam Muslim daga Ubaid bin Umair, Ummu Salama tana cewa yayin da mijinta Abu Salama ya rasu, ta ce ta lalle na gamu da mutuwa, gharibun wa fi ardi ghurba, ma'ana shi dan Makka ne. Imam An-Nawawi ya ce abin da ake nufi annahu min ahli Makka wa mata bil Madina. Shi dan Makka ne kuma ya zo ya mutu a wani gari wanda ba garinsa ba. Ta ce la'abkiyanna buka'an yutahaddathu anhu. Ummu Salama, matar Abu Salama, ta ce wallahi zan yi kukan da sai an ba da labarin kuka na bayan shekaru. Mijina ya mutu.
Ta ce fakuntu qad tahayyatu lil buka'i alaihi, na kimtsa na shirya zan zuba kuka wa mutuwar mijina. Kawai sai ga wata mata ta taho tana so ta zo ta taimaka mini, ta agaza mini. Ta taho daga unguwar As-Sa'id. As-Sa'id aqbalat min As-Sa'idi, wata unguwa ne a Wali a Madina. Ga ta nan ta zo, sai annabi ya fuskance ta. Wai taimakonta ta yi ta zo ta taya ta kuka fa. Kin san mata suna da wannan agajin, in mijin wance ya mutu bari mu je mu taya ta kuka, ai ta zuba, ita ma wannan tana ta yi. Annabi ya ga wannan matar sai ce, ke kina so ki shiga wajen Ummu Salama ne? Ta ce e. So kike yi ki shigar mata da shedan gida ko? Allah ya fitan mata da shedan daga gida, ke kuma za ki kawo mata. Sau biyu annabi yana faɗa. Ta ce sai na kame kukan, ban ci gaba da yin kuka ba. Daga nan malamai suke cewa duk wacce take zuwa tana kukan mutuwa a gida, to tana gayyato shedan ne a gidan. Shedan ne yake zuwa ya baje kolinsa, ya ta tsiya, ya sa ki ta tsiya. Ita Ummu Salama ma mamaki dan ta faɗi haka. Idan ana neman mata wacce take tana soyayya da mijinta, in aka zo kan Ummu Salama sai a yi fatiha. Su fa saboda ƙaunarsu, ita ta sawa kanta, ita Ummu Salama, shi kuma fa Abu Salama, sunansu iri ɗaya. Allahu akbar. Ummu Salama, Abu Salama. Kin ga yanzu ke ma in kin koma gida sai ki ce mijinki Abu Nuhu, ni kuma Ummu Nuhu, ko Abu Kande, ni kuma Ummu Kande, ko Abu Dudu, ni kuma Ummu Dudu. Duk sunan da kika ga ya dace da ki. Ana sunan ɗansu ne haka, alkunya kenan. To Allah ya mana afuwa. Saboda haɗarin kukan mutuwa, annabi mubaya'a aka zo yi masa, ya gaya wa mata ya ce to ni fa bana son kukan mutuwa. Haka Ummu Atiya ta ce akhadha alaina annabi sallallahu alaihi wasallam inda albai'ati alla nanuha. Ai lokacin da za mu yi wa annabi mubaya'a, annabi ya mana jan kunne kuma mun masa alkawari, ya gaya mana cewa in dai ni za ku bi ku addini na, to babu maganan kukan kera, kukan mutuwa. Wannan hadisin yana nuna mana haramcin yin kukan mutuwa kenan. Ta ce tab, ai kuwa wannan alkawarin ba wata mace da ta cika a cikin duk matan nan banda mata guda biyar. Su ne suka cika alkawari gaskiya, suka daure ba su iya kuka ba lokacin da mijinsu ya mutu ko wani nasu ya mutu. Ta ɗaya a cikinsu Ummu Sulaim, na taɓa ba ku tarihinta, matar Abu Talhat al-Ansari, da Ummul Ala, ita ma ta cika alkawari ba ta yi kuka ba, da Ibnatu Abi Sabra matar Mu'az, da wasu mata guda biyu, ko kuma Ibnatu Abi Sabra da kuma matar Mu'az da wata mace daban. Hadisin Muslim. Alkawari annabi ya ce kada a yi masa kuka, ba wai shi ba in ya rasu, a'a, kowace mace in dai musulma ne mai bin sunna annabi, to kada ta rinka yi annabi, kada ta rinka yin kukan mutuwa. Allah ya sauka da yubayi ka ala Allah yushrikna billahi shay'an. Lokacin da Allah ya saukar da wannan aya kenan, da faɗin sa wala ya'sinaka fi ma'ruf. So iyayena mata, a guji kukan kera, kukan ihu.
Daga nan nake son nuna mana kukan da aka hana, kukan ihu, kukan wayyo Allah, kukan faɗin maganganu. Amma kuka na zubar da hawaye da shashsheka, wannan ba laifi, an halatta, halal ne. Dan ku annabi ma ya zubar da hawaye lokacin da ɗansa Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu, annabi ya yi kukan zubar da hawaye. Da haka ba laifi dan mijinki ya rasu a ga hawaye suna zuba, ko baba ko dan uwa. Da yawa da wurare da yawa malamai suna ruwaitowa, an ruwaito annabi ya yi kuka a wuraren da wanda ma suke gefensa su ma sun yi kukan, amma ba irin kukan da aka hana ba. Kuma kukan da annabi ya yi wa mamatan da suka rasu ba shine irin kukan da aka ce in ka yi wa mamacinka Allah zai mai azaba ba. Wani irin kuka ne aka haramta? Albuka'u bi raf'i sauti was-siyahi wal awili. Kukan da ake daga sauti da ihu da ambato wasu maganganu da dukan fuska, ya ga riga, da faɗin kyawawan halin mamaci, ana ihu ana cewa wayyo Allah mai sadaka ya mutu, wayyo Allah mai zumunci ya mutu, wayyo Allah mun shiga uku mai zuwa masallaci ya mutu, wayyo Allah malam mai karatu ya mutu. A'a, ba a son ana kuka, ana ihu, ana faɗin wasu kyawawan hali na mamaci, sai dai a yi masa addu'a. In ma an faɗi halinsa a yi mai addu'a, a ce Allah ya karɓa masa aikinsa. Ya zo a cikin riwayar Imam Bukhari daga Anas ɗan Malik ya ce dakhalna ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ala Abi Saif al-Qayyin wa kana dhi'ran li Ibrahim. Riwayar Bukhari. Anas ya ce wata rana mun shiga tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mun je wajen wani mai suna Abi Saif, wani makeri ne, shine Alqayyin. Alqayyin ana nufin alhaddad, makeri. Kuma wa kana zi'ran li Ibrahim. In an ce zi'ir a larabci ana nufin mijin wata mace, ma'ana mijin matar da ta shayar da Ibrahim al-Mu'azzam shine zi'ir, ma'ana mijin matar da ta shayar da ɗansa Ibrahim. Annabi ya kama Ibrahim ya sumbance shi, ya shanshane shi kamar yadda ana sumbantar yaro a shanshane shi. Bayan wani lokaci muka daɗa shiga wajen yaron, annabi ya je duba ɗansa kenan, ɗansa da yi wa Annabi Ibrahim takwara, wanda da daddare aka haife shi. Washe gari da asuba annabi ya ce wa sahabbai bayan an ida da asuba, ya ce wulida li ghulamun al-bariha, jiya da daddare an haifa mun da, wa sammaituhu bismi abi Ibrahim, na sa masa suna da sunan babana Ibrahim. Da nan malamai suke cewa ya halatta an yi haihuwa yau ɗin nan a sa sunan yau, ba laifi ba ne, ba dole sai an bari sai ya yi sati a faɗi sunan ba. Saka suna a ranar za a iya sawa, washe gari ma za a iya sawa, ba haramun ba ne, ba laifi ba ne. Ina fata ana ganewa. To wannan Ibrahim din ne annabi ya zo duba shi bai da lafiya, ya ga ransa yana ta kaiwa da komowa. Shi kuma annabi Allah ya jarrabe shi, duk yaransa duk mutuwa suka yi ta yi, sallallahu alaihi wasallam. Dan haka sai aka ga kawai idan annabi yana ta digar da hawaye, wa ainahu tazrifani. Abdurrahman ibn Auf a wannan lokaci yana tare da manzon Allah, sai ce wa anta ya Rasulullah, yanzu hadda kai ya annabi kukan mutuwa hadda kai? Sai ce Ibn Auf inna rahma, ya kai Abdurrahman dan Auf, ai wannan tausayi ne, jin kai ne. Yana cewa tausayi ne, jin kai ne, kawai sai aka ga idan annabin ya dada banko wasu hawayen suna ta zuba har gemunsa.
Hawaye yana ta zuba saboda ɗansa ya rasu. Yace innal ayna tadma'u wal qalbu yahzanu wala naqulu illa ma yurdi rabbuna wa inna bi firaqika ya Ibrahim lamahzunun. Yace tabbas dole ido zai zubar da hawaye, kuma zuciya za ta ji bacin rai, za ta ji ba daɗi. Amma fa ba abin da za mu faɗa sai abin da Allah ya yarda da shi. Mu dan mun yi kuka in mutum ya mutu ranmu ya ɓaci, mu ba za mu faɗi magana da Allah baya so ba. Da haka in ma kin yi kuka ki zubar da hawaye, to ki faɗi abin da Allah ya yarda, ki ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ki faɗi alkhairi, kada ki faɗi sharri. Yace lallai rabuwa da kai akwai ɓacin rai ya kai Ibrahim, don da Allah ya ɗauki ranka, amma wallahi mu rabu da kai muna cikin damuwa ƙwarai da gaske. Allahu akbar. To kun gani jama'a, iyayena mata, ita mutuwa hatta annabi ma tana girgiza shi. Shi sa kullum mu ta addu'a, ya Ubangiji, ya Allah, ya Allah, ka ba mu juriya, ka ba mu dauriya, ka ba mu kamewa yayin da mutuwa ta zo mana. Wata mutuwar wallahi in ta samu mutum, motsi ma baya iya yi, sai dai mai ƙarfin imani da dangana. Wata rana Sa'ad ibn Ubada bai da lafiya, sahabin annabi ne Sa'ad ibn Ubada bai da lafiya. Annabi ya je gaishe shi tare da Abdurrahman ibn Auf da Sa'ad ibn Abi Waqqas da Abdullahi ibn Mas'ud suka raka annabi. Yawanci manzo Allah in zai tafiya, sahabbai suna raka shi. Kuma wannan yana nuna annabi yana zuwa gaida mara lafiya. Kenan duk matsayin mutum, duk girman mutum, duk ɗaukakan mutum, to ya kamata shi ma ya rinka gaida marasa lafiya cikin talakawa ko yaransa na aiki ko ‘yan uwa ko dangi. Kada mutum ya ce shi babban mutum ne, shi baya zuwa ta'aziyya. Kamar yadda aka ce wasu manyan wai in an yi mutuwa ma a gari su sai dai a je a yi musu ta'aziyya, su ba wai dai su su je su yi ba. Sunna ne mutum ya je yi ta'aziyya, komin girmansa komin matsayinsa, tunda dai bai kai annabi ba. Annabi yana zuwa ta'aziyya kuma yana zuwa gaida mara lafiya. Suna zuwa gidan Sa'ad ibn Ubada, kawai sai suka same shi wato a cikin mutanensa da suke kula da shi, suke masa hidima, suke masa aiki. Falamma dakhala alaihi wajadahu fi ghashiyati ahlihi. Sai ya ce kad qudiya, Sa'ad ibn Ubada ya mutu ne, ya rasu, ya same cikin iyalinsa da masu mai hidima. Ya rasu ne? Suka ce la ya rasu, bai rasu ba tukuna. Annabi da ya ga yadda Sa'ad ibn Ubada yake ciki, yanayinsa yadda yake wahala, ga alamar mutuwa ta bayyana ƙarara, sai fashe da kuka, sai hawaye. Fa bakan nabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya fasa yayi ta kuka. Wannan yana nuna halal ne mutum yayi kuka in ya je gaida mara lafiya, tausayin sai kama shi, halal ne. Yayin da mutane suka ga annabi yana kuka, kawai su ma sai suka fashe da kuka. Yace ala tasma'una inna Allaha la yu'adhibu bi dam'il 'aini wala bi huzni al-qalbi walakin yu'adhibu bi hadha. Ba ku ji ba, Allah ya yi alkawari ba zai yi azaba ba da hawaye da aka zubar in an yi mutuwa. Allah ya yi alkawari ba zai yi azaba ba da ɓacin rai idan an yi mutuwa. Ya halatta mutum ya zubar da hawaye, ya halatta ya ji ɓacin rai da damuwa saboda an masa mutuwa, amma Allah yana yin azaba bi hada, da harshe, Ya nuni zuwa ga me? Harshensa. Ya ce wannan maganganu da ake faɗa da wannan shi Allah yake azaba, au yarhamu, ko kuma Allah ya rahama da jin ƙai da wannan harshen, ko ya azaba da shi saboda shi, ko ya azaba ko ya rahama saboda shi. Kuma annabi a lokacin ya faɗa, innal mayyita la yu'azzabu bi bukai ahli alayhi. Lallai duk mamacin da ya mutu aka yi masa kuka aka faɗi irin maganganun nan, to sai Allah ya masa azaba saboda kukan da 'ya'yansa da matansa suka yi masa. Ina maimaita wannan hadisin dan iyali su sani cewa ba gata ba ne mai gida ya mutu a tai mai kuka. Ya ku iyaye na mata, ku ne kuke gida, ku ne kuke da rauni, ku ne ake kawo muku gawa, ku riƙe ta ku hana tafiya, kuna ta kuka, kuna yanzu wani tafiya za ka yi ka bar mu. Ba a son wannan koke-koke da faɗin maganganu. An ce Umar ɗan Khattab wallahi sanda yake ɗauka in ya ga ana kukan mutuwa. Umar sai dai mutum ya ji ya zabga mai sanda, idan ma baya kusa da kai dutse yake ɗauka Umar, sai dai ka ji ya jefe ka. Allahu akbar. Dutse ya ɗauki dutse ya wulla wa mutum ya ce yi shiru, ba a yin kuka. In ma bai yi ba yakan ɗebi ƙasa ya watsa a fuskan mutum. Annabi ya hana kukan mutuwa, me yasa kake kukan mutuwa? Wannan Umar ibn Khattab haka yake yi, Allah ya yi masa rahama. Da haka ya kamata iyayena mata a kula da ma mazan su ma duk hukuncin kansu ne a tare ne. Ina fata ana fahimta. Wata rana an rufe a wani mutum ya rasu, kamar yadda Anas dan Malik ya ruwaito, ashe yar annabi ce ta rasu. Manzo Allah yana zaune akan wato kusa da kabari, sai aka ga idan annabi yana ta digar da hawaye. Anas ce fara'aitu ainihi tadma'ani, sai naga idanu annabi suna tsigar da hawaye. Sai annabi ya ce a cikin ku akwai wanda bai kusanci mace da daddare ba jiya? Abu Talha ya ce gani nan. Sai ya ce to zo ka sauke ta ka sa ta a cikin kabari. Fa nazala fi qabriha fa qabaraha, ya sauka cikin kabarinta ya binne ta. Ana so idan an zo binne mace da a kabari a samu wanda yake bai yi alaka da mace ba a jiya da daddare ya sa ta a cikin kabari. Haka annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam. Allah Ubangiji ya ba mu kyakkyawan cikawa. Abu labari na mutuwa yana da zafi. Don haka sai na Abubakar lokacin da annabi ya bar duniya bai iya jurewa ba, shi ma sai da ya zubar da hawaye kuka. Wannan ina bayani ne akan dalilan da suke nuna halaccin kuka na halal. Abubakar wata rana lokacin da labari ya zo annabi ya rasu, Aisha mata annabi sallallahu alaihi wasallam tana ba da labari cewa sai ga babana ya zo akan doki daga gidansa da yake unguwar As-Sunha, sunan wato unguwa ne a kamar yadda malamai suke faɗa a Madina. Ta ce sai gashi ya sauka daga kan dokinsa ya shiga masallaci, bai yi wa kowa magana ba, ya wuce ɗakina, ɗakin Aisha, ya nufaci inda annabi yake. Kawai sai ga manzon Allah a kwance an lulluɓe shi da mayafi, ba rai. La ilaha illallah. Kai, wannan rana ba ta yi daɗi ba. Shi sa Anas ya ce lokacin da annabi ya zo Madina garin ya yi haske. Ranar da ku aka ce annabi ya rasu, gaba ɗaya Madina duhu ta yi kamar dare. Idanunmu ba ma ganin gabanmu saboda ƙauna da sahabbai suke wa annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ƙara annabi daraja, Allah ƙara annabi ɗaukaka, Allah ƙara annabi masila. Ubangiji ya sanya mu cikin ceton manzon Allah. Tunda annabi ya bar duniya wallahi mu wase mun batta. Law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da duniya tana dawwama akan wani mutum, to da annabi yana nan bai mutu ba. Amma tunda kuka annabi ya rasu, ita kanta duniyar sai ta kare tas.
Za a zo lokacin da dukkanmu nan ba ko ɗaya. Allahu akbar. Duk muna cikin kabari, muna kwance, muna jiran tashin kiyama. Dole ne sai wannan ta faru. Yadda muke ta ganin wani ya mutu an binne shi muna masa addu'a, wani ya mutu an binne shi muna masa addu'a, to mu ma fa wataran haka za mu mutu a binne mu kuma a yi mana addu'a. Ya Ubangiji, ka sa in mun mutu a yi mana addu'a. Ya Allah, ka girmama mutuwar mu. Allah, ka mutunta mu lokacin mutuwa. Allah, ka sa mutuwar mu ita ce ranar farin cikin mu. Allah, ka sa in mun shiga kabari muna cikin ni'ima da yalwarsa. Ubangiji tabaraka ta'ala, ka raba mu da kuncin kabari, ka raba mu da matsin kabari, ka raba mu da tashin hankalin kabari. Ubangiji Allah, ka kyautata mana abokancin mu. Allah, ka sanya muna cikin mutanen da za su yi farin ciki ran tashin alƙiyama. Ya Allah, ya Allah, ka haɗa mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka sa mu cikin waɗanda zai ceta. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah, ya Allah. Abubakar ya shiga, yana zuwa ya ga Annabi a kwance da a lulluɓe da mayafi. Ya yi shiru, ya yi tagumi, kawai sai fashe da kuka. Ya ɗauki mayafin nan ya buɗe fuskar Annabi, ya ga ba rai, ya ga Annabi yana kallonsa ƙiru da muzu, amma wai ba rai. Ya ce yanzu wannan mutuwa, wannan mutuwa yanzu har Annabi sai da ta ɗauka. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Yau labarin da Annabi yake bayarwa akan mutuwa, yau gashi ta zo kansa. Shi yake faɗa akan mutuwa, shi yake faɗa a kiyaye mutuwa, shi yake cewa mutuwa gaskiya ne, shi yake cewa kaza. Yau bata ƙyale shi ba shi ma. Wallahi duk wanda yake ganin ya zo duniya ne ya miƙe kafa, ya tabbatar ya yaudari kansa. Dan babu wani ɗan adam da yake da matsayi da daraja da ɗaukaka irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ku duba abun mamaki da lokacin sai da Allah ya aiko mala'ikan mutuwa ya ɗauki ransa sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Abubakar ya ɗauki mayafi ya buɗe ya ga fuskar Annabi, wallahi sai hawaye suka yi ɗigo masa. Kawai malam sai ya faɗi akan Annabi, kawai ya rungume shi, yana tsaye kawai sai gashi ya faɗi fa kabbahu, kawai sai kama sumbantar Annabi yana kuka, ya sa bakinsa a nan tsakanin goshin Annabi da hancinsa nan gurin ya sumbance shi yana gawa, ya ce bi abi anta wa ummi ya nabi Allah, fansarka da babana da mamana, ina ma da na ba da mahaifina a kashe, ina ma da na ba da mahaifiyata a kashe, ina ma da babana da mamana su mutu amma kai ka rayu, da za a nemi shawarata in ba da iyayena su mutu kai ka ci gaba da rayuwa, wallahi na bayar da su. Shi ne bi abi anta wa ummi ya nabi Allah, fidaka abi wa ummi ya Rasulullah. Yace la yajma'u Allahu alayka mautatayn, Allah bai zai taba hada maka mutuwa biyu ba, mutuwa ƙwaya ɗaya ce a duniya. Amma al-mautatan allati kutibat alayka faqad mittaha, mutuwar da aka rubuta maka zaka yi ta yau ka riga ka yi ta, ko muna so ko ba ma so, ko mun yadda ko ba mu yadda ba, ko muna jin daɗi ko ba ma jin daɗi, ko mun amince ko ba mu amince ba, ya Rasulallah, mutuwa dai ka riske ta, ta riske ka, faqad mittaha. Ya mai da mayafi ya lulluɓe, bai yi wa kowa ba magana ba, bai tambaya ce Aisha wai me ya faru ba, kawai dama mutum ne dattijo sai na Abubakar, dogon mutum san malele, ga kwarjini ga daraja, ga sahabbai suna girmama shi. Ya zo masallaci ya tarar da masallacin Annabi a cike, kowa ya zauna a masallaci, an rasa me ma za a yi. Sayyidina Umar kuma ya tashi ya miƙe akan mumbari Yana cewa wallahi duk wanda na ci ya buɗe baki ya ce Muhammad ya rasu, sai na sare wuyansa yau. Ya ce bai mutu ba, ya ce ba mutu. Ya rude, sai na Umar ya rude. Ya ce ma mata Rasulullah, ya ce wallahi annabi bai mutu ba. Ya ce wa inna ma ghaba ka ghaibati Musa, annabi ya ɓuya ne kamar yadda Annabi Musa ya ɓuya. Annabi Musa ya tafi ya bar mutanensa. Wa wa'adna Musa 30 laylatan fa atmamnaha bi ashrin fa tamma miqatu rabbih 40 layla. Kwana 40 Allah ya ƙara masa. Kwana 40 yayi baya nan ba sa ganin sa. Sai Umar ya ce irin wannan tafiyar da Annabi Musa yayi zai dawo, to shi ma annabi ya tafi zai dawo, ba mutuwa yayi ba. Saboda malama annabi yana cikin ganiyarsa ya rasu. Duka duka shekara 63 ana cikin matuƙar amfanuwa da shi. Ba wai tsufa yayi tsufa tukub ba da ake tsammanta masa mutuwa ba, a'a, shekara 63 da ƙarfinsa da lafiyarsa, yana iya zama, yana iya tashi, ba da sanda yake yawo ba saboda tsufa, yana sallah a tsaye, yana iya yin azumi. Don haka suna jin daɗin sha'aninsa da lafiyarsa. Kurin ajali ya zo ya tafi. Bayan ya lulluɓe annabi, sai kuma ya dawo babban aiki, ya dawo masallaci, ya tarar da mutane malama sun ruɗe. Wasu kuma a cikin gari suna cewa sam bai mutu ba. Wato ba a taɓa ganin tashin hankali a duniya irin ranar da aka ce annabi ya rasu ba. Kai, sahabbai sun yi ƙoƙari. To ko mu nan da muke nan ai ba daɗi labarin, ballantana wanda su sun rayu da shi, sun gaisa da shi, sun ci abinci da shi, sun yi. Allah ƙara mana son annabi ya Allah. Allah ƙara mana ƙaunar manzon Allah ya Allah. Allah ka tashe mu tare da manzon Allah ya Allah. Ya Allah, muna son annabinka, muna ƙaunar annabinka, muna imani da annabinka, muna biyayya ga annabinka. Ya Ubangiji, rahamar da kai masa, Allah ka haɗa mu cikin rahamarsa da jin ƙai naka, mu haɗu da shi a gidan aljanna. Allah ka girmama mu da ido biyu da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikin gidan aljanna ya Allah. Shikenan Sayyidina Abubakar ya shiga masallaci. Yana shiga masallaci ya ga masallaci a cike da sahabbai. Ga Umar kuma ya tashi yana ta faɗa. Ya kalli Umar, ya ji me Umar yake faɗa. Ya ce Umar fa cewa yake annabi bai rasu ba. Sai ya ce da Umar, ijlis. Kin san dattijo ne, babba ne, shine babban su, kuma shine number one ɗin annabi, babban abokin annabi sai na Abubakar. Wallahi Allah ƙara masa daraja sai na Abubakar. Muna bakin ciki in muka ji wani yana zagin Abubakar, wallahi muna shiga damuwa in muka ji ana sukan sai na Abubakar. Amma wai wani yau da sunan addini mutum ya buɗe baki wai ya tsine wa sayyidina Abubakar, ya la'ance shi, shi'a kenan. Wannan dattijon arziki wanda an tambayi annabi a duniya wa ka fi so, yace Aisha. A cikin maza fa ya ce babanta Abubakar. Dakhaltu ana wa Abi Bakr wa Umar, wa kharajtu ana wa Abi Bakr wa Umar. Annabi cewa yake na shiga na tafi tare da Abubakar da Umar, mun dawo tare da Abubakar da Umar. Ko ina annabi yake da Abubakar da Umar yake. Amma waɗannan mutane guda biyu a wajen 'yan Shi'a kafirai ne. La'anta, tsinuwa, a rinka tsinewa Abubakar, me ya muku? A tsinewa Umar, me ya muku? A la'ance shi, me ya muku? Ai wannan kadai ya nuna cewa wannan addini ba daidai ba ne. Allah ƙara mana son sahabban annabi. Allah ya ƙara mana girmama sahabban annabi. Allah ya ƙara mana daraja sahabban annabi. Allah ya haɗa mu da sahabban annabi a gidan aljanna. Allah ya wulakanta masu zagin sahabban annabi. Allah kada ya biya musu bukatunsu, masu tozarta abokan annabi, masu tozarta wanda suka kawo mana Qur'ani, masu wulakanta wanda suka zo da addini. Yace da Umar, zauna. Umar ya rude. Kawai Umar sai ya ki zama.
Ya ce ijlis ya Umar, ka zauna na ce ya Umar. Saboda idan an shiga tashin hankali dole dattijo shi zai zo ya kwantar da hankali. Ya faji wannan mutuwar ta buge shi, ya yi kukan, ya zubar da hawaye. To Umar kam shi bai ma samu ma ya ƙarisa ya ga gawar ba, dan bai ma yadda ma annabin ya rasu ba. Kamar ke ne a zo a baki labari a ce malaminki ko babanki ya rasu, ki ce wallahi bai mutu ba, ƙarya ake. Dan akwai wanda ai aka ba da labarin ta ce san ba haka ba ne. A ce ki yi haƙuri, mutuwa ƙwaya ce, wallahi wane ya rasu. Yanzu wane ya rasu? Na'am. Tunda mala'ika baya shawara da mutum, ya zai yi? A wata riwaya sai shi Umar ɗin sai ruɗewa ya sa bai iya zama ba. Kawai sai na Abubakar ya zo ya ce inna alhamdulillah. Umar yana magana kawai sai Abubakar sai kama magana, tunda ya ruɗe ya kasa yin magana, ya kasa yin shiru. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaba ɗaya tunanin sahabbai da idansu sai dawo suna kallon wa Abubakar. Sai aka juya, shi kansa Umar ɗin sai ya juya, sai ya ji wani abu daban. Abubakar ne ke magana, kawai sai yana kallon sai na Abubakar. Dattijo yana magana, ya ce amma badu faman kana minkum ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Ya ku sahabbai, ya ku al'umma, duk wanda a cikinku ya kasance Muhammadu yake bautawa ba Allah ba, to ina shaida muku fa inna Muhammadan qad mat. Yace annabi Allah ya masa rasuwa yau. Wannan yana nuna Allah ake bautawa ba annabi Muhammadu ba. Da haka dan annabi ya bar duniya ba za mu daina sallah ba, ba za mu daina bauta ba. Dan sako ne ya isa mana sako, Allah ya masa albarka, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya sa mu a danshin sa. Amma dan annabi ya bar duniya ba za mu ce mun daina sallah ba, ba za mu ce mun daina zakka ba, ba za mu ce mun daina zumunci ba, ba za mu ce mun daina Qur'ani ba. A'a, ai abin da ya koya mana ya ce mu ci gaba da yi, sallallahu alaihi wasallam. Yace to duk wanda ya kasance Muhammadu yake bautawa to qad mata. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Qala Allah ta'ala وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فإن الله فلن يضر الله شيئا. Sai kowa ya shiru. Umar ya ce wallahi sai na ji kamar ban taba jin wannan ayar ba kamar yau aka saukar da ita. Ya ce ku saurara ga abin da Allah ya ce kafin annabi ya bar duniya ya karanta mana wannan aya, ya gaya mana ga abin da ya ce mana. Muhammadu manzo ne daga cikin manzanni wanda wasu manzannin sun shuɗe kafin shi. Allah ya ce afa in mata, yanzu ya ku mutane idan annabi ya rasu, aw qutil, ko kuma aka ce an kashe annabi ko a yaƙi, in qalabtum ala aqabikum, za ku juya baya ne? Za ku juya baya ku daina addini? To wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Duk wanda ya juya baya saboda annabi ya bar duniya ya daina bauta Allah ya daina ibada, ba zai cuci Allah da komai ba. Sannan Allah zai shakayya sakayya wa masu gode masa. Wallahi wallahi sai da sahabbai suka ji kamar a duniya ba su taɓa jin wannan ayar ba sai yau.
Kin san me ya faru, malama? Ai kawai sai suka tashi, kowa sai riƙe wannan aya, kawai suka shiga Madina. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. Suna ta karanta ayar wai su bawa kansu haƙuri, wai su gaya wa kansu fa lalle fa annabi fa ya bar duniya. Faɗa suke yi wai zuciyar dan ta yadda ta ɗauka. Wa ma suna yi suna tunawa, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ai annabi manzo ne wanda wasu manzannin sun tafi kafin shi. Ai an taɓa mutuwa, ba shi a kansa aka fara mutuwa ba. Afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Yanzu in annabi ya rasu ko aka kashe shi, za ku juya ku daina addini? Wallahi duk Madina aka zagaya, sahabbai kawai duk wanda ya haɗa dan uwansa kawai yana gaya masa wannan aya. Suka yi ta haƙuri, suka yi ta haƙuri, suka yi ta haƙuri. Waye ya ceto mutane daga cikin wannan tashin hankali? Sayyidina Abubakar. Kowa sai shiru. To yanzu ya za a yi? Yaya za a yi annabi da ya rasu? Annabi ya bar duniya. To yanzu za a yi masa wanka ne ko ba za a masa wanka ba? Aka samu saɓani. Wasu suka ce a yi masa wanka, wasu suka ce a'a, ba za a kwaɓe annabi ba. Suka zo suka ce za su yi masa wankan, aka yadda cewa a yi mai wanka na mutuwa, wankan da ake wa mamaci. Da aka zo ana ƙoƙarin cire kayansa, kawai sai aka je wani sauti, sai aka ji wani yana magana, ko mala'iku ne ko me, la tujarridu Rasulallah waqsiluhu fi thawbayhi. Kar ku kwaɓe annabi, kar ku yadda ku cire mai kayansa, ku yi masa wanka da kayansa a jikinsa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haka da kayansa ba a kwaɓe shi ba aka yi masa wanka. To ya za a yi wajen binne shi a kabari? Ina za a kai shi? A ɗauke shi a kai shi? Abubakar ya ce a'a, kar a ɗauke shi. Na ji annabi yana cewa mu annabawa duk inda muka mutu a nan ake binne mu. Kuma annabi ya rasu ne a ɗakin Nana Aisha. Ta ce mata baina haƙinati wa zaƙinati, ya rasu tsakanin haɓata da ƙirjina, ina riƙe da shi haka, yanda mace take riƙe ɗanta jariri haka take rungume da annabi. Allah ya ɗauki ran shi. Yaya za a yi? A nan inda ya rasu a nan za a binne shi. Aka zo tonon kabari. Tonon kabarin kala biyu ne, akwai lahadu, akwai shakku. Lahad shine a tona ramin da zurfi, sai an je ƙarshensa ta ɓangaren gabar ta alƙibla, sai a fafake shi iya faɗin mutum da tsawonsa, sai a fafake. Idan an ɗauko mutum a haka ɗin a kwance, sai a sa shi, sai a tura shi, a zura shi, fuskarsa tana kallon ƙasa ta haɗu da gini, amma in kin leƙa ba za ki gano shi ba. Sai a sa bulo a gadon bayansa, sai a lulluɓe kawai, shikenan. Wannan lahadu kenan. Akwai shakku, shine wanda muka saba muna yi, sai a tona ramin kabari kamar faɗin teburin nan, mai faɗin uwar kenan, sai kuma a yi ya. Wace ce ya? Sai a yanka iya faɗin mutum, iya tsawon mutum, sai a yanke a cikin tsakiya, an gane iya yadda mutum zai shiga, sai a yi tono ya zurfi, sai a ɗauko mutum sai a zura shi a ciki haka a fakaice, a makaifa, kansa yana kallon gabar. Sai a ɗauko tukunya, kun san tukwane ko irin randa, sai a yanka ta a tsayenta haka, sai a yanka ta, sai a kwantar da ita, sai a ɗauko wuyan sai a ɗora a kwantar kamar randa guda biyu ko uku iya tsawon mutum, sai a jera gefe da gefen, sai a kwaɓa ƙasa.
Taɓo in an kwaba, an kwaba kamar na gini, sai a maka, a maka, a maka wuyan randan duka, sai a lulluɓe, a lulluɓe duk wani ƙofa da kuka sani. Ya ku iyaye na mata, wallahi sai an rufe. Wasu ma sai an ɗauko ganye an sa an kewaye ganyen darbejiya, wannan maina nim, sai a shimfiɗa, sai a ɗebi ƙasa a yi ta sawa, a yi ta sawa, a yi ta sawa ɗanyen ƙasa. An yi wannan, to kuma sai a ce a ɗebo ƙasar da aka toni kabarin, a yi ta lafka a mutum, a ta zuba a mutum, a ta zuba, sai an zuba gaba ɗaya, a yayyafa ruwa, babu rami ko ɗaya, ba ƙofa ko ɗaya. Kuma iyayena mata, abin da zai baku tausayi, ya baku tsoro akan harkar kabari da mutuwa, idan fa mutum ya zo ya mutu fa za a binne, sai a ce ina ɗansa, zo ka saka babanka a kabari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina mijinta, zo ka saka matarka a cikin kabari. Ina yayansa, zo ka saka dan uwanka a kabari. Kowa sai koma gefe, danginka shi zai saka a cikin kabari ya binne ka. Wannan mutuwar da take jiran mu, wai ita ce muke sakaci da wasa, wai mu zo wai ba za mu bi Allah ba. Wannan yana jira na ni da nake miki magana, yana jiran ki kema, kuma yana jiran kowa. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta mutu wallahi, ba wanda ba zai mutu ba. Kawai sai dai mu ta addu'a Allah sa mu cika da imani. Amma duniya ba ta da daɗi. In ana labarin mutuwa, duniya ba ta da daɗi, sai ka kasa gane me yake maka daɗi. To haka fa za a ɗauko mutum a sa shi a ciki. To da aka zo na annabi, yaya za a yi? To wannan kabarin guda biyu sai aka yi saɓani, shin wanne za a yi wa annabi? Lahadun za a yi masa ko shakkun za a yi masa? Duk suka ruɗe, komai sai ya rudar da su saboda hankalinsu a tashe. Sai wani ya ce abin da za a yi, a aika wa masu tonon kabari guda biyu ne dama a Madina, da mai yin irin wancan shakku da mai yin irin wannan lahadu, duk a aika musu a ce duk ku zo ku yi annabi kabari. Wanda i fara zuwa shine abin da Allah ya zaɓar annabi. Wallahi ana zaune kawai sai ga mai tonon kabarin lahadu shi ya fara zuwa. Sai aka ce shikenan, abin da Allah ya zaɓa annabi kenan, zo ka tona annabi kabari. Aka tona wa annabi kabari, aka binne shi, ai aka ɗauko shi, aka sa masa likafani, aka naɗe shi, aka sa shi a cikin kabari. Lokacin da aka zo ana sa shi a cikin kabari, na Fatima tana tsaye a wurin. Ta zo tana kuka, ta ce yanzu yanzu za ku iya ku ɗebi, ku ɗauki annabi ku sa shi a rami, za ku iya yi? Yanzu kuna da ƙarfin ran da za ku ɗauki annabi ku sa shi a rami ku binne shi? Yanzu za ku har ku ɗebi ƙasa kuna tura wa annabi yana kwance a cikin kabari, kuna a ta su ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam turab. Yanzu annabin za ku zo kuna sa masa ƙasa kuna binne shi? Ta rude ita ma na Fatima. Sayyidina Abubakar yana cikin waɗanda suka tsaya tsayin daka sai da suka ga an binne annabi a ɗakin Nana Aisha. Sai kuma aka zo maganar wa za a zaɓa shugaba bayan annabi. Yau dai annabi dai ya shiga cikin turbaya, ya rasu ranar Litinin, an binne shi ran Talata, kuma Litinin ɗin da walha da safe haka, irin war haka da liblim safe Allah ya ɗauki ran shi. Amma an yi ta taɓurza a je a dawo, ya za a yi, ya za a yi, shine har ya kai Talata ba a binne shi ba. Abubakar ya ce bayan annabi ya bar duniya, ya gaya wa Umar, ya ce mu tafi wajen Ummu Aiman mu je mu ziyarce ta kamar yadda annabinmu yake ziyartar ta lokacin yana raye. To daman sun saba da annabi da Abubakar da Umar suke zuwa gidan Ummu Aimana su je su gaishe ta, dattijuwar mata. Wallahi yau sai gashi ana shiga gida an zo ziyara gurin Ummu Aimana, kawai maimakon ta ga mutum biyu sai ta ga mutum uku. Maimakon ta ga mutum uku sai ta ga mutum biyu. Kawai Ummu Aimana sai ta fashe da kuka, ba ta musu magana ba.
Suka ce, "Ma yubkiki? Me yasa ki kuka ya Ummu Ayman? Me ya kai ki da kuka? Baki san ba annabi ya rasu? Kina tsammanin za mu zo mu uku ne? Ai baya nan, ai ya rasu, Allah ya ɗauki ransa, ai ya bar duniya." Ta ce ba ina yin kuka ne don ina nuna damuwa na akan abin da annabi zai tarar da shi a wajen Allah ba, kuma ba ina yin kuka ne ba don ban san tanadin da Allah ya wa manzon Allah ba. Ta ce walakin ni abki ko walakin abki annal wahya qad inqata min as-sama. Ta ce kuka na shine ina kuka ne saboda kawai wai yanzu Allah ya daina saukar da wahayi daga sama, har duniya ta tashi an daina aiko mala'ika Jibrilu da wahayi, an gama wahayi, wahayi alheri, Qur'ani alheri, yau an daina tunda annabi ya bar duniya, shine na ƙarshe. Anas ya ce fa hayyajatuhum alal buka, wallahi kawai tana gama wannan abun kawai sai Abubakar ya fashe da kuka, shi ma Umar ya fashe da kuka. Tun zo fa da ƙarfin ran sun zo suka mata ziyara, ai duk sai aka haɗu ana kuka, ana ta zubar da hawaye. Fa ja'ala yabkiyani ma'aha, suka yi ta kuka tare da ita. Ɗan uwana, Allah ƙara annabi daraja, Allah ƙara annabi matsayi. Ya Ubangiji, ba mu haɗu da shi ba, amma Allah muna shaida maka muna son annabi wallahi. Ubangiji Allah kai mana sakayya da haɗa mu da wannan bawa naka a gidan aljanna. To tunda an ce annabi ya bar duniya, akwai wani wanda zai zo ya miƙe kafa ya ce bai zai tafi ba? To kowa ya haɗa kayansa, a bi Allah, a kula da sallah, a kula da addini, a kula da ibada. Idan mutuwa ta samu mutum yana da addini yana da ibada, to akwai sauƙi-sauƙi. Amma labarin in an mutu me ake gamuwa da shi, wannan kam sai bayan mutum ya mutu ya je tare da abin da ya aikata. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.